To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin manya-manyan malaman addini, tsakanin Dr. Giyaɗe da kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi. Shi dai wannan rikici ya faru ne tun bayan rasuwan babban malamin addini Dr. Idris Dutsen Tanshi. To tun daga a wancan lokaci Malam Usman Giyaɗe ya fito ya yi wasu kalamai marasa daɗi bayan rasuwan wancan babban malamin addini Dr. Idris Dutsen Tanshi. To tun daga kuma wannan lokaci lallai shi kuma Aliyu Waziri ya fusata, inda yake fitowa yana maida martani ganin cewar Malam Usman Giyaɗe ya zagi malaminsa, domin ba Dr. Jamilu Dutsen Tanshi ba. Duk wanda ka fito ka zagi malaminsa dole ya fito ya maida maka da martani. To amma kuma irin wannan martani da Dr. Waziri ke mayar ma Sheikh Giyaɗe, to shi kuma abin ya yi matuƙar ɓata ma rai, inda dalilin haka ne ya ɗauki wannan mummunan mataki, inda ya sa DSS sun kama wannan malamin addini, a yanzu haka yana tsare. Wannan ma da kuke ganin yana bayani yana daga cikin ɗaliban wannan malamin addini Dr. Jamilu Bauchi, inda ya fito ya ce lalle wannan malamin addini ya gaggauta sakin malaminsu tun kafin wata matsala ta sake faruwa. Ita dai wannan ƙasa tamu lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san malaman addini ba sa ga maciji da junansu. Kowane ɓangare yakan fito ya zagi wani ɓangare saboda kawai wai ba tafiyarsu ɗaya ba, wanda kuma kowa ya san duka mutanen nan sun yarda da Allah ɗaya ne kuma sun yarda da manzon Allah. To amma kuma na rasa menene matsalan yake kawo irin wannan rabuwar kai, tunda yanzu shi dai Dr. Jamilu tun a kwanakin baya shi ma ya yi ƙoƙarin da ya shigar da wannan malamin ƙara akan wa'incan kalamai da aka yi akan malaminsu. To amma abin da ya bada mamaki a wancan lokaci, Dr. Jamilu lalle aka kira shi da malamansa da wasu abokan shawara, inda suka ce ya haƙuri ya janye waccan ƙara, kar ya sa a yi ramda wannan malami. Kuma shi waccan ƙara da ya shigar a wancan lokaci, shi fa ba ya kai ta wajen DSS ne ba, a'a, ya shigar da ƙara kotu ne kai tsaye. To amma shi da yake wannan malam Giyaɗe yana son ya ci mutuncin Dr. Jamilu Dutsen Tanshi ne, to shi fa sai ya je ya shigar da ita wajen DSS, inda wannan malamin addini yana zaune yana cikin karatu, kawai DSS suka zagaye shi, inda aka kama shi da ƙarfin tsiya aka tafi da shi. Yanzu haka dai Malam Jamilu yana tsare, wanda almajiransa da sauran mutane duk zai sun bi hanyoyi domin su ga an bada wannan belin malami, amma kuma jami'an DSS sun ce lallai ba za su bada belinsa ba, inda ake tunanin a ƙarshe za su iya kai shi kotu zuwa gidan yari. Shi kuma irin wannan kame kame da ake yi, idan ba ku manta ba, hatta malamin Dr. Jamilu, Dr. Idris Dutsen Tanshi, idan ba ku manta ba, shi ma haka ta faru da shi, an kama shi shi ma, inda gwamnan Bauchi sa aka kai shi gidan yari a wancan lokaci, shi ma dan ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu kaɗai ne yasa aka mishi wannan mummunan kamu. To amma kuma daga baya shi ma sauran malaman Izala suka shiga suka fita, hada Shak Balalau a cikin wayannan malaman Izala da Kabiru Gombe da sauran manya-manyan malamai, inda lalle suka ba gwamnan Bauchi shawara akan a saki wannan malamin addini. Ba laifi bane dan mutum ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Amma kuma a wancan lokaci aka ziga gwamnan Bauchi, ganin cewar shi gwamnan Bauchi jahili ne, bai yi karatun komai ba sai karatun boko, bai san meye ma'anar iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ba. To amma duk da haka dai aka samu lalle aka saki wannan malamin addini Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya dawo gidansa kuma ya ci gaba da karatu. Duk da malamin nan ya dawo ya ci gaba da karatu, to amma kuma daga baya wannan dai rikici na iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ya ƙara barkewa tsakanin shi da gwamnan Bauchi, inda aka ƙara turo DSS, inda suka zagaye gidan Dr. Idris Dutsen Tanshi a wancan lokaci sama da mota 40, an zo a kama shi. To amma kuma malamin addinin da yake yayi karatu sosai, ya san ayoyin Qur'ani, ya san hadisai, daga nan sai ya duba wace aya ce ta daidai da shi a lokacin, sai ya tuna da ayar gudun hijira, inda ya gudun hijira ya bar wannan gari, ganin cewa lalle idan ya tsaya a wannan lokaci jami'an tsaro suka ce za su ƙara kama shi, to lalle ya san yana da almajirai yan halak, wanda kuma a ƙarshe za su iya faɗa ma wannan jami'an tsaro, za a yi kare jini biri jini, inda ya ce lalle kun ga abin da ya faru.
A garin Borno tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma wa'innan 'yan Boko Haramun a halin yanzu. To ya ce to shi yasa dalilin da yasa kenan ya gudu ya bar gidansa, inda ya gudun hijira. A lokacin ma ya azumi ba a gidansa ba. To amma kuma daga baya aka shiga dai aka fita, aka ƙara yi mishi sulhu da gwamnatin Bauchi. Daga nan ya dawo gida ya ci gaba da da'awa. Duk da a wancan lokaci ma, duk da ya dawo daga gidan yarin nan kuma ya ta fama da 'yan ciwace-ciwace, wanda a wannan lokaci ma ake zargin an sa mishi abinci ne a zaman shi gidan yari, aka kuma sa mishi guba, irin wannan guba wadda idan ka ci ta yanzu zaka shekaru tana bin jikinka a hankali har ka mutu ka bar duniya. Duk da dai zargi ne, babu wani wanda ya tabbatar da cewa lalle an yi haka. To amma kuma a ƙarshe wannan malamin addini Allah ya masa rasuwa, kuma baccin Allah ya masa rasuwa, shi kanshi wannan Dr. Giyaɗe yana daga cikin malaman addini wanda suka fito suna ma Dr. Idris Dutsen Tanshi, suna mai gori, suna mai hasada, kuma suna mai ƙage. Kuma irin wannan ƙage ƙage da ya masa yana daga cikin abin da ya fusata Jamilu, inda shi kuma ya ga gaskiya ba zai iya bari ba da rayuwarsa a ci mutuncin malaminsa. Idan ba ku manta ba, shi kansa Dr. Jamilu lokacin da wannan malami nasu ya rasu, Dr. Idris Dutsen Tanshi, har da Abul Fatahi wanda suka fito suna murnar mutuwarsa, inda Dr. Jamilu Dutsen Tanshi ya ɗauki alƙawari cewa lalle duk da Dahiru Usman Bauchi ya rasu, to lalle su ma fa za su fito su maida martani zazzafa. Haka kuma ta faru. Yanzu kan shi gashi nan Dahiru Bauchi ya rasu, duka bai kai wata ɗaya da rasuwa ba, su Dr. Idris bai kai wata ɗaya da rasuwa ba, haka Dr. Jamilu Waziri Bauchi ya fito shi ma ya yi martani masu zafi akan wannan rasuwa. Amma dai lalle ba a ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun sa an kama shi ba, duk da dai shi dama dai tashi mai da martani lalle bai kira suna kai tsaye ba, ya kira cewa tsoho ya rasu, kuma haka ya ci gaba da mai da martani. Wanda dai ya ba mutane haushi shine Baffa Hotoro, inda ya fito kuru-kuru ya kama sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, inda ya kira shi da mutumin banza, wanda kuma mu a kalmar Hausa duk wanda ka kira shi da mutumin banza, duk wani aikin da yake na ba daidai ba, to wannan mutumin banza zai iya aikata shi. Duk kuma wani aiki da daidai, shi mutumin banza baya aikata shi. Wanda irin wannan kalamai da Baffa Hotoro ya amfani da su su ma a wancan lokaci lallai sun tada hankulan mutane, inda mutanenmu da dama wanda ba 'yan ɗariƙan, wanda ba 'yan tafiyar Izala ba suka shigar da Baffa Hotoro ƙara akan shi ma lalle in dai yana son a zauna lafiya ya fito janye wayannan kalamai da yi akan Dahiru Usman Bauchi. Amma kuma Baffa Hotoro ya ki fitowa janye wannan kalamai, wanda a ƙarshe ya kwashe iyalansa ya koma ƙasar Sudan da zama, wanda dai har yanzu lalle ana jiran sa Baffa Hotoro lalle da ya dawo ƙasar nan tamu Najeriya shi ma za a kama shi a hukunta shi. To ko da wani lokaci idan lai har kun san cewa wannan zage-zage ku kan kuma malaman addini abin yana muku zafi, in an zage ku abin ba daɗi, to lalle abin da ya fi kamata shine ku taka ma kanku burki da kanku, ba wai sai gwamnati ta taka muku burki ba. Kowa ya daina fitowa yana zagin kowa kawai, tunda karatu ne, ko abin da fahimta ya yi karatunsa. Wani ya daina fitowa ya ce wancan kafiri, wani ya fito ya daina fitowa ya ce wancan mushriki, kuma wani ya daina ɗaukar ƙara yana kai wa gwamnati. Idan ku ba ku manta ba, irin wannan ƙarace-ƙarace tsakanin malaman addini yanzu akwai malamai da dama wanda aka kai su a fadar gwamnati inda ake zargi sun yi ɓatanci ga annabin Allah. Kuma duk wayannan ƙarar da aka kai su wayannan malamai, ana son gwamnati lalle ta amfani da ƙarfin mulki ne duka wayannan malamai a kama su a kashe su. To kaga irin haka da ake yi kwata-kwata ba a yi rayuwa adalci ba. Ya kamata mutane lalle duk abin da za ka yi ka tabbatar wannan abu mai kyau ne. Duk wani abu da ka san ba mai kyau ba ne ba, to lalle ya kamata ka kiyaye shi, kamar yadda su malaman addini suka faɗa cewar ka faɗa alheri ko ka shiru. In kuma ka san duk abin da zaka faɗa lalle ba alheri ne ba, to kawai ka shiru da bakin ka yafi. To amma kuma abin da zai baka haushi shine mutanen mu kwata-kwata duk irin wannan shawarar da ake bayarwa zaka ga ba su amfani da ita, sai su ci gaba da san zuciyarsu a ƙarke, kuma su zo su yi abin da zai dame su. Domin magana ta gaskiya, irin abubuwan da malaman addinin nan suke fitowa suke a kafafen sada zumunta, kowa san lalle ba abu ne wanda ya dace ba. Domin zaka ga kuru-kuru yaro wanda ka riga ka haife shi ma sai ka ga yana kiran sunan iyayenka da kakanninka yana zagin su. Su kansu yanzu ƴan izala kana ganin kullum abin da suke kenan, su kira Sheikh Ibrahim ya su zage shi, su kira Sheikh Tijjani su zage shi, su ce lalle duk wani abu da ya zo da shi su ba su yarda da shi ba. Inda kuma Sheikh Yahaya Masussuka malamin addini ne, shi ma ko da wani lokaci ko ganga yakan fito ya maida musu martani. Amma shi Sheikh Yahaya Masussuka mutum ne mai ilimi wanda shi bai taɓa kiran sunan wani kai tsaye ya mai da martani ba, amma su ƴan izala sukan kira sunan shi ne kuru-kuru, wani lokaci su ce mishi fasto, wani lokaci su ce mishi kafiri. Amma Sheikh Yahaya Masussuka duk da haka shi bai taɓa zuwa ya kai su ƙara ba. To amma kuma yanzu kaga haka su suka ɗauki Sheikh Yahaya Masussuka suka kai shi ƙara a fadar gwamnatin jihar Katsina, inda Sheikh Yahaya Masussuka ce to lallai shi tunda abin ya riga ya zamanto haka, to lallai shi ma nan gaba Zai ci gaba da kai ƙara. Kuma ya ce lalle in dai wannan ƙaran da aka kai shi ya tabbata wajen gwamnatin Katsina cewa za a yi wannan zaman muƙabala, to shi fa ya ce lalle ba zai je wannan zaman muƙabala ba. Ya ce ba dole ba ne ba idan na iya addini in ce wai dole sai kai na fahimtar da kai addini na. Ya ce ba dole ba ne a dokar ƙasa, kana da ikon kai addini duk da kaga dama. In kuma kaga dama ma a dokar ƙasa ba za ka addinin kowa ba, babu wanda zai tilasta ma ce lalle dole sai ka yi addinin sa. Abinda wannan babban malamin addini ya faɗa kenan, Shaka ya masu suka, kuma lalle maganar sa gaskiya ne. To amma kuma ko da wani lokaci ita wannan malaman namu shine za ka ga duk wanda ba ɓangaren shi kake ba zai fito da dinga kafirta ka, yana zagin ka, yana la'antar ka. Sannan kuma saboda zaɓar jin daɗi wai har ya ɗauki ƙara ya kai ka wajen gwamnati ya ce lalle dole sai an tiɗe ka. Yanzu ku duba ku ga babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, yana ji yana gani, shi ma abin da aka mishi kenan ba tare da ya aikata laifi ba. Wannan malami, malaman addini suka tada kan shi, inda aka mishi ƙage, aka yi mai sharri, wanda kuma a ƙarshe sai diyar haka ta ja mishi tafiya gidan yari. Kuna gani yanzu yana ji yana gani aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda almajiransa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da abokan arzikinsa sun yi gwamnatin Najeriya ta ba da belin wannan malamin addini, amma ko ba ba da belin sa ba, wanda har yanzu ya ce yana makala a gidan yari, shari'a sai dai fa alahira in an je. To kun ga irin wannan kwata-kwata bai dace ba. Yanzu shi kanshi wannan babban malamin addini da aka cafke, Dr. Jamilu Waziri, yanzu kuma idan ya fito za ku ga zai yi wani sabon radi wanda ko da bai kira suna ba, amma fa sai ya fito ya mai da martani, domin dama kowa san in dai Dr. Jamilu Waziri ne a ɓangaren ƴan Izala babu wani matashi wanda yake fitowa ya mai da radi kamar sa. Sannan shi kuma Abul Fatai a ɓangaren ɗarikar Tijjaniya babu wani matashi mai zafin aƙida wanda yake fitowa da mai da martani kamar sa, wanda duka wa'annan malamai dukkan su babu wanda ba taɓa kama ba, tun da gan Faffa Hotoro na ƙungiyar Izala, shi ma DSS sun taɓa kama shi, inda a wancan lokaci shi ma aka sa shi bidiyo ya ba da haƙuri. Sannan Abul Fatai Sani shi ma an taɓa kama shi a wancan lokaci, inda aka tuɓe mishi riga aka bashi daga shi sai singileti. Wannan ma sai diyar haka lalle mutanen suke ce mishi mai karamar singileti shi. To amma kuma duk da wannan tuɓe shi da aka lalle, shi ma bai daina fitowa ya mai da martani, ya daina mai da martani ba, domin shi wannan karatu yanzu gaba da idan kun lura ya bar karatu na asali wanda mutane suka sani, a'a, ya koma zage-zage, wancan ya fito ya zage wancan, wancan ya fito ya zage wancan. Yanzu haka mutanen nan suka maida karatun addinin Musulunci, wanda kuma kwata-kwata ko da wani lokaci addinin Musulunci ɗabi'a mai kyau ya kawo, kuma addinin Musulunci bai da wannan zage-zage ba, addinin Musulunci bai da wani ya fito ya ci mutuncin wani ba, domin ko da wani lokaci musulmi ka ɗauke shi musulmi ɗan uwanka, sannan ka ɗauke shi ka ɗauki baccin ka ɗauke shi ɗan uwanka, ka ɗauke shi musulmi, ba ce ka cutar da shi ba, musulmi ba ce ka yi mishi ha'inci ba. To amma abin da zai baka mamaki, mutanen mu yanzu babu wani abin da ba za su iya aikata ba akan musulmi ɗan uwansu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ahli sunna, yanzu yanzu muke samun labarin an kama Dr. Jamilu. To muna roƙon Allah, Allah ya kubuta mana da shi, Allah ya kare shi daga sharrin makiya, ya kare shi daga sharrin ‘yan bid'a, ya kuma kare shi daga sharrin munafukan ahli sunna masu yi masa makirci. Da Allah saka mana malam a cikin addu'a, malam yana buƙatar addu'anku. ‘Yan uwa ahli sunna, assalamu alaikum.
Malam Giyaɗe, ka ji tsoron Allah. Ba irin cin mutunci ko rashin mutunci wanda kai ba ka yi ma Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Amma malam bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba. Bai taɓa kai ƙaranka wajen hukuma ba, domin ya nuna bai ma san kana yi ba. Kenan idan kana tunanin zagi ko kuma wani cin mutunci da aka yi ma ko wani karatu da ya biyo kanka baka ji daɗi ba, ba hanyan kaiwa wajen hukuma shine maslaha ba. Idan a ilmance aka maka raddi ko martani, kai ma ka fito ka mayar da shi a ilmance. Raddi ana yi ma kowa, akan taɓa kowa, kuma ba wani malami shafaffe da mai a ƙasan nan wanda zai ce bai taɓa mai da raddi ma wani ba. Kenan idan haka ne, kama Malam Jamilu a kulle shi ba fa shi dai sa idan ya dawo ya gagara yi maka raddi ko wa ire-irenka ba. Hasali ma ni ban ga dalilin kamu akan wannan matsalan ba. Idan misali Abdulaziz shi bai da mutunci, nan fa daga rasuwansa har ƙarya kai kake cewa wai ka san waɗanda suke taimakawa wa gidan Malam Idris Abdulaziz. Gashi yanzu haka yana cikin wayana. Yanzu haka yana cikin wayana. Kace malam bai da komai, maganan kuɗi da ake duk ana magana ne kawai a baki, ba abun da yake da shi sai dai 'yan motocinsa da makaranta da asibiti inda a sayar su ci abinci. Wannan ba cin mutunci ba ne? Wannan fa ina faɗa ne daga wata 7 baya ko 6 bayan rasuwansa abun da ka yi. Wanda yanzu haka ina da odiyon a cikin wayana da kai a cikin group ɗin na ɗaliban Madina. Duk wannan mu bai sa mun ji mu kai ka zuwa ga wajen 'yan sanda ko kotu ba, mun barka da halinka. Amma yanzu kai kana da mutunci, kai kana da kima, ka san mutuncinka, ka san right ɗinka, kana da daman da ka sa a kama shi saboda a walakanta shi ko a cika mu wasu buri ko kuma ka yi tunanin cewa ka kai. To ina baka shawari, wannan hanyar da ka ɗauko ko hanyar da kuka ɗauko, Malam Usman Giyaɗe, wallahi ba mai ɓullewa ba ne. Idan aka fara ƙara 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 da tuhume-tuhume, wallahi ba za ka sha ba, kuma mutuncinka dai zuba, tare da cewa daman mutuncin a zube yake a idon al'umma, mutuncin a zube yake a idon al'umma. Saboda haka ina ba da shawari, ku yi gaggawan janyewa. Ai da Malam Jamilun ne ya kai ƙaranka, ya kuma rubuta petition zuwa ga menene, zuwa ga ainihin state CID ko wani abu makamancin haka. Ya samu maganganu daga wajen makusanta ko wasu malamai da suka isa shi, ya yi je janye. Kenan da ya janye kenan ku ya ba ku wani ƙofa ko wani dama kuma ku kai ƙara a kama shi. Idan yana so shi ya sa a kama ka, shi ma da sai ya bi ta wajen 'yan sanda, tare da cewa abun uwa ne a gindin murhu. Idan kana da uwa a gindin murhu, da a maka abun da kake so, ana ga ka kai. To fa ka sani, duk wani irin abun da mutum zai yi a rayuwa, Allah yana ganin kowa kuma na ji na gani, domin shi baya gyangyaɗi, bai ɗaukan sama ballantana ya bacci. Duk wanda aka zalunta ko aka haɗa baki aka masa wani abu, wallahi al'azim, wallahi, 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 wallahi Allah na ganin sa. Saboda haka ina ba ku shawari, ku yi gaggawan janye wannan case ɗin, ba alkhairi a cikinta. Wannan kofan da kuka buɗe, Malam Usman Giyaɗe, da kai da ɗalibanka da duk wasu mashawartanka da wanda suke baka shawari ko.